أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili da muke haɗuwa da ku a wannan fili na darussan namu. Yau wato 11 ga watan 8 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. 11 ne ko? Watan Arabiya. 21 ga watan wato 8 kenan ko? 11 dai ga watan 8. Shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 21 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, anna sawma ramadana, wato yau za mu ƙarisa kashi na biyu a cikin wato fasalin azumin watan Ramadana. Ya ƴan uwa musulmi maza da mata, lalle abin da ake kira da azumin Ramadana huwa saunul fami anil akali wa sharabi wa saunul rajuli anil jima'i nahara Ramadana. Wato abin da ake nufi da azumin nan shine tsare baki daga ci daga sha, sannan da tsare namiji daga yin jima'i da matarsa a cikin yini na Ramadana banda dare. ‘Yan uwa musulmi, la ka saumi Maryama wa Zakariya, azumin Ramadana wato ba kaman azumin Maryamu ne da Annabi Zakariya uba, li anna saumahuma, domin su azumin su su biyun nan, saunul fami anil kalami li amrin ma, su kame baki ne wato daga yin magana don wani al'amari. Ita Maryamu alaiha salamu, ɗanta ya ce mata, wato ta ce, "Inni nazartu lirrahmani sauman," na yi wa, wato na yi alkawari azumi zuwa ga Allah. Azumin wani iri? Sai ta fassara ta ce, "Falan ukallima al-yawma insiya," wato zan kame bakina, ba zan yi magana da wani mutum ba. Zakariya uma ya ce, "Qala rabbi ja'alli aya." Allah ya ce, "Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya." Wato ya ce Allah ya gwada masa aya, matarsa ta ɗauki ciki. Allah ya ce, "To alaman da zaka gane ya ɗauki ciki, ba za ka iya magana ba kwana 3 a jere. Dan da ka ji bakinka ya yinke ya ƙi magana, wato shikenan matarka ka tabbatar tana da ciki." Kuma haka aka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe su wannan azuman su na kame ne ƙin yin magana ne, Allah ya yinke baki, baki ba zai magana ba. Ilamu ayyuhal ikhwatu wal akhawatu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarana an natimma siyamana ila al-laili. Ku yi sani ya ku ƴan uwa musulmi maza da mata, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umurce mu mu cika azumin mu wato daga zuwa dare. Wa mata yabda'ul lailu wa mata yantahi, kuma yaushe ne ne daren zai fara, kuma yaushe ne ne daren zai ƙare. Wa kam yanqasimul lailu, kuma sannan dare yana kasuwa kashi nawa. Wa yabda'ul laylu bi ghurubi shamsi hina tagarubu, wato dare yana farawa daga faduwar rana ne, hina tagarubu fi ainin hami'atin, a lokacin da take ɓuya a cikin wato wani marmaro na taɓo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nan take faɗuwa ake ce rana ta faɗi. Kama ƙala ta'ala fi surati Maryama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratu Maryama, aya 83, aya 84, aya 85, aya 86, inda qaulihi ta'ala, wa yas'alunaka an dhil qarnayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Yace,
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wannan ita ce aya da take cikin suratul Maryama da muka gabatar, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido ya karanta ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa yas'alunaka, Annabi Muhammadu, ga sunan suna tambayarka, an dhil qarnaini, dangane da wannan mutumin da yayi karni biyu.
Ba kamar yadda Hausawa suke fassarawa sarki mai ƙafo biyu ba, a'a, ƙarni shekara 100, ƙarni shekara 100 shi aka haɗa ya zama ƙarnaini. Ya yi ƙarni biyu a duniya, shekara 200 ya yi a duniya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bashi wannan suna. Kul, Allah ya ce annabi ka tsaya, tun da Yahudu da Nasara sun tambaye ka an Zulƙarnaini, wannan mutumin Zulƙarnaini an yi shi babu labarin Annabi Muhammadu a duniya. Amma sai Allah ya ce masa kul, ka ce musu Annabi Muhammadu, sa'atalu alaikum minhu dhikra, da sannu zan karanta muku labarin Zulƙarnaini daga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce masa a gaban.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah ya ce ya Rasulullahi, ga labarin sai ka karanta wa wa'annan Yahudawa da suke so su kware ka. Inna, lalle mu Allah, makanna lahu fil ardi, shi wannan mutumin Zulkarnaini mun bashi mulki, mun bashi tsawon rayuwa, mun bashi ƙarfi fil ardi, a bayan ƙasa. Kai wa atainahu min kulli shay'in sababa, duk wani abu da ka sani ana yin sa a duniya kowane iri, mun bashi sababin yanda zai yi iya yi wannan abun, inji Allah subhanahu wata'ala. Har ma wata rana fa atba'a sababan.
فأتبع سببا.
Yace
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما.
Na'am.
قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fa atba'a sababan, wato Allah ya shiga ba annabi labarin yadda zai ba Yahudawa ansa. Fa atba'a sababan, wata rana sai shi Zulkarnaini da aka bashi mulkin gabashin yamma da yammacinta da gabar ɗinta, sai ya bi wannan sababi da aka bashi, tsanin da aka bashi, zai iya zuwa bangon yamma, zai iya zuwa bangon gabar, babu inda ba zai je a duniya ba. Allah ya bashi wannan sababi. Hatta idza balaga magriba shamsi, da yayi yamma, sai da ya je gabar yamma, mafaɗar rana shine magariba shamsi, inda take ɓuya, wajadaha, sai ya samu ashe ita wannan rana ta garubu, tana faɗuwa ta nitse, fi ainin, a cikin wani marmaro, hami'atin, wanda ke da taɓo-taɓo, ta nan take ɓuya. To da ya je wurin waje da inda a wurin ranar sai ya samu ƙauman, wasu irin mutane wanda suke rayuwa a irin wannan waje. Kulla, sai suka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, wato inna haka dai ko in ma an tu'adhiba. Sai Allah ya ce kulla, sai muka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, da ka je wayannan mutane da ka same su, in ma an tu'adhiba, in ma dai ka azabtar da su su maka aikin da duk kake so su yi, wa in ma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka karɓi haraji, su riƙa yin aiki suna biyan haraji, ana ɗaukaka addinin musulunci. Tun a wannan lokaci ya same su, har ma a gaban ya ce a'a, idan sun yi imani ba za a taɓa su ba, sannan kuma idan sun ƙi sun kangare, to wanda ya kangare shi ne za a azabtar da shi. Don haka wa in ma an tattakhidha fihim husna. Walidha, saboda haka yabda'u lailu, dare yana farawa hina gurubiha, lokacin da ita ranan take faɗuwa, ai tagarubu fi ainin hami'atin, tana faɗuwa ta nitse ne a cikin wani marmaro mai taɓo-taɓo, in ji Allah. To daren yana farawa lokacin da ta nitse, kama akkadallahu zalika fi surati shamsi, kamar yadda Allah ya karfafi wannan magana kuma a cikin suratu shamsi, aya ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, inda qaulihi ta'ala, a wurin zancen Allah da yake cewa wa shamsi wa duhaha.
والشمس وضحاها.
Nan Allah ya ce wa shamsi, ranan nan da na halitta muku, ranan nan aya ce daga cikin ayoyin Allah, da ta fito ita ke ba kowa abinci, ma'ana tana haskawa inda zaka je gari, zaka je noma, zaka je ofis, zaka je masallaci, duk inda zaka je dai ta haska maka, ka je kai sana'anka, ka samu abun da zaka ci, ka ci da iyalanka. Ashe babban rana ce. Wa duhaha, da hantsinta, wanda dama al'ada ne in ta fito hantsi kuma zai biyo ta, rana ta yi haske. Yace gaban.
والقمر إذا تلاها.
Wal qamari, hatta wannan wata da kuke gani shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah, idza talaha, a lokacin da ya biyo rana. Idan wata yana tafiya daban, rana na tafiya daban, to akan ga wata din. Amma idan rana ta fito, wata ya biyo bayan ta kusa kusa, to wannan wata ba zai ganu ba, rana ya danne wannan wata. Ƴan uwa musulmi, Yace gaban.
والنهار إذا جلاها.
Wannan hari da yini kuma idza jallaha, idan ya hasko ranan ya bayyana ta malam, kowa ya ga yanayin inda zai bi, kowa ya ga fili, ba abin da zai buya maka da ranar Allah tangaran. To wannan shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah, abu ta nemi abinci. Yace
والليل إذا يغشاها.
Wallaili, haka nan dare da kuke gani yana zuwa kullun ya wuce, shi ma aya ne, idza ya gashaha, a lokacin da yake rufe rana. Ashe in ranan nan ta faɗi ta garubu fi ainin hami'atin, to daga nan kuma dare ya shiga. Babu hadiri a yamma, babu hazo a yamma, ba katon dutse a yamma, babu wata katon duhun bi itatuwa a yamma da zai hana ka ya shiga tsakaninku da rana, wannan abu duka babu. Sai ka duba rana baka ganta ba, ala gafarta malam, dare ya rufe ta. Nan ne ake cewa magariba, nan ne ake cewa, Hausawa suke cewa rana ta faɗi. To faɗuwar ranan nan, shi dare yana farawa daga nan ne, ‘yan uwa musulmi. Don haka wa yanqasimul lailu aidan ila thalathati aqsamin. Qur'ani kuma ya nuna mana daren yana kasuwa kashi uku, kama ja a fi suratul muzammili, kamar yadda ya zo a cikin suratul muzammili aya ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, inda qaulihi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal muzammilu.
يا أيها المزمل.
Yace
قم الليل إلا قليلا.
Yace ya ayyuhal muzammilu, ya kai wanda yake lulluɓe yake zaune, manzon Allah kenan. Yace qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bihi faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun. Da Allah bai ga dama ba, da ban karanta muku alqur'ani ba, da ban zo muku da alqur'ani ba, amma da ya nada ni manzo ya bani alqur'ani, gashi na zo ina karanta muku, kuma don me za ku bujire? Faqad labistu fikum umran min qabli, baku ga na zauna shekaru da yawa a cikin ku ba kafin zuwan Qur'ani a kawo min shi, ban taba ce muku uffan ba. Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza, ba aiko ni ba. Ashe tunda Allah ya aiko ni, to kar ku bujire, ku zo ku bi wannan alqur'ani. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ce masa qumil laila illa qalila, ka tsaya dukkan dare. Yanzu aiki ya samu, babu zama haka annabi Muhammadu. Dukkan dare ka tsaya ka rayar da shi, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi nafilfili. Haka Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce illa qalila, sai ɗan kaɗan za ka rage daga rabin dare annabi Muhammadu. Gaban.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Nisfahu, ko ka tsaya rabin daren, daga farkonsa zuwa rabinsa, a winkus ko a wunkus in ka karanta Warshu, wato ko ka tauye minku daga daren kalila kaɗan, kar ka tsaya dukkan daren, ka samu wani abu ka rage daga ciki, wato don aikin yana da yawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To in ka tsaya inda dukkan daren ka tsaya, in ma rabin ka tsaya, me za ka yi?
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Aw zidi alaihi, ko kuma ka ƙara akan rabin daren, warattilil qur'ana, kai ta karanta alqur'ani cikin dare tartila, karantawa, kana karatun qur'ani, kana sallolin nafila da shi annabi Muhammadu. In zaka iya daga Bakara har zuwa Nasi kai nafila da qur'ani. Wa fi suratul muzammili aidan, a cikin suratul muzammili ne dai aya ta 20, qala ta'ala, Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل.
Min thulusayil layli.
من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Bi dhammil lami. Ya isa nan. Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya alamu, yana sane kuma yana kallonka, annaka, kai annabi Muhammadu, taqumu, kana miƙewa a cikin dare daga kai sai Allah, adana min thuluthayil laili, idan ka kasa dare kashi uku, ibadan da kake yi a cikin nafilfili da karatun Qur'aninka, wato kana tsayawa koma baya da kashi biyu cikin uku. Idan ka kasa dare kashi uku, baka tsayawa a kashi biyu, kana ragewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa nisfahu, kuma wani lokaci kakan rage daga rabi, wa thuluthahu, kai wani lokaci ma idan ka kasa dare kashi uku, baka tsayawa kashi na farko a cikin uku. Wato in ka kasa dare kashi uku, wato yana nuna maka yau da kullum sai dai Allah.
Wata ran a samu mai yawa, wata ran a samu kaɗan, in dai an tashi an yi to alhamdulillah, ɗan uwa musulmi. Wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Sai Allah ya ce masa to ba kai kaɗai kake wannan aikin ba, akwai muminan da suke tare da kai, su ma Allah ya ce ina ganin su kuma ina so ne cikin dare suna tashi daga su sai Allah, su yi nafilfili su karanta Alqur'ani, su ma ina ganin su. Malam kaji yabo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Ai dama wallahu yuqaddiru al-laila wan nahara. Ai Allah shi kaɗai zai iya kiyasta wato dare wan nahara da yini, ya ce in an kasa dare kashi uku, nan kashi ɗaya daidai, kashi na tsakiya daidai, kashi na ƙarshe daidai wa daida, ba mintin da ya gota. Wannan kasa irin wannan kashi Allah ce sai dai Allah. Ku sai dai ku iya naku ƙoƙari, in ji Allah. Allah ce shi kaɗai zai iya wannan lissafi. Wannan hara haka nan in an kasa dare a yini, Allah zai iya lissafinsa. Alima allan tuhsuhu.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم.
Amma mi?
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Ya isa nan. Allah ya ce, alima allan tuhsuhu, Allah tuni ya sani, ya tabbatar ku ɗin allan tuhsuhu ba za ku iya lissafa shi ba. A ce ku kasa dare kashi uku, kashin farko daidai da na tsakiya, na tsakiya daidai da na ƙarshe. Allah ya ce ba za ku iya ba. Domin a kullun garin Allah ya waye sai an samu saƙon da dai ɗaya kashi ya wuce ɗaya, ko dai dare ya fi tsawo, ko dai yini ya fi tsawo. To a dangane da wannan kullu yake canji. Idan ka lura da lokatan sallah, to haka za ka samu. Wani lokaci ka ga ai 6 ma magariba ta yi kila, wani lokaci sai ga har an kai 7 sannan ai sallan magariba. Ashe kenan za ka gane abun yana juyawa, yana juyawa. Allah ya ce to ƙididdigan irin wannan sai ni Allah, ku Allan tuhsuhu ba za ku iya ba, amma ku tashi ku yi ibadunku, fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Ku dai faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku yi ta karanta abun da ya sauƙaƙa da alqur'ani kuna yin sallah. Wa minhum, daga cikin mutane kuma, man yu'awilu hadhihi al-aya, akwai masu ta'awili akan wannan aya fi surati Amma, a cikin to Amma aya ta 10, aya zuwa ta 11, inda qaulihi ta'ala, waja'alna al-laila.
وجعلنا الليل لباسا.
Allah ya ce waja'alna al-laila, mun sanya muku dare libasa, sai ya kira shi libasu, shine tufa wannan da za a ɗauka a sa a jiki. Sai ya ce mun sanya muku dare ya zama tufa gare ku. To wannan sai suka yi amfani da ita, amma tunda dai za a sa tufa a jiki ya ɓoye jiki ba za a gan shi ba, kenan in rana ta faɗi ko da sun yi sallan magariba su ba sa shan ruwa, sai wai in ka fara daina gane mutum sannan ka sha ruwa. Malam kaji da Allah ɓaro ta. Ka yi sallan magariba ba za ka sha ruwa ba, wai sai ka fara daina gani mutum, in ka taɓa sai ya ce waje annan laila libasa. Malam ba fasarar ta kenan ba. Waje annan laila libasa, ai waje annan laila, ai wato maskinan, wurin natsuwa ne. Allah a wata aya ya ce ja'ilul laili sakana, ko waje alal laila sakana a karatun Hafsu. Wato shine ya sanya dare lokacin natsuwanku. Kowa ya gama harkokinsa ake magana, ka zo ka shiga daga kai sai iyalai, ka shiga ɗaki, yara an kora su ɗakinsu, daga kai sai iyalinka. Malam a wannan lokacin natsuwan nan da za a zo a bankaɗa ƙofar ɗakinka ba ka sani ba, da ba san halin da za a same ka ba. Amma jiyan da Allah ya sa muku natsuwa, malam, ku yi abin da kuke so da iyalanku, da safe ka fito kaman ba kai ba. Malam aya ko natsuwa ta tabbata. To irin wannan Allah yake faɗa, daren rufin asirinku Allah yake nufi. Ba wai sai ka fara daina gane mutum tukunna sannan ka sha ruwan azumi, babu wanda ya saka wannan aiki. Amma ba wai an ce bata azumin ka ba, in ma ka ce sai da asuba zaka sha, kai da zaka ji yunwa kawai. Amma Allah kan ka kai masa azumi sa tirin, yanda duk Allah ya kasa dare kashi uku, kashi na farko, kashi na tsakiya, kashi na uku a cikin suratul Muzammil ɗin nan dai. To kai sai ka je ka duba yaushe ne daren yake farawa. Malam daren nan yana farawa wal laili idza yaghshaha, a lokacin da dare yake rufe rana, ba dutsi, ba gajimare, ba hadiri, babu itatuwa dogaye da suka shiga tsakaninka da yamma. Ka duba ka ga baka ga rana ba, malam bata duniya, ta faɗi. To kaga kenan, ala gafarta malam, idan ta faɗin nan ka je kai alwala, ka zo kai sallan magariba, duk a cikin faɗuwa, domin sallan magariba ba sallan rana bace, kai ma ba za ka yi da ta rana bace, sai da rana ta faɗi ka yi ta. Za a ce rana ta faɗi, magariba ta yi, a zo a yi sallah, kai da bakinka. Ashe kenan har ka daure ma kai alwala, ka zo kai sallan magariba, ka gama addu'anka, a in ka je gida malam sai ka ci abinci. Sai ka ci abinci.
Ba ma sai ka bi abin nan ba, don akwai masu cewa a gaggauta, wato a gaggauta, hadisi ya zo a gaggauta buɗe baki, a jinkirta suhur. To a irin wannan ake samun kuskure, wato wajen gaggawa ɗin nan, rana tana da haske bata gama ɓata ba, in ka ci abinci ka karya azuminka. Sannan a jinkirta suhur, kar a ci da wuri sai alfijir ya yi haske. To nan ma kaga in kai garaje za ka ci abinci da rana, tunda Allah ya yi magana wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr. An gabatar da shi a darasin azumi na farko da ya wuce, kashi na ɗaya, wannan kashi na biyu muke ciki. Don haka Allah ya ce ku ci ku sha, wato daga abin kulu washrabu, ku da ku riƙa cin abinci, za ku riƙa shan abin sha cikin daren azumi, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, har sai wato farin sili ya bayyana muku. Farin silin nan min al khaytil aswad yana bayyana ne daga bakin sili yake fitowa. Farin silin sai Allah ya kawo min din bayani, ya ce min al fajri, na alfijir. Da alfijir ya fito to a daina cin abinci. Ba maganan a jinkirta ba ne. Da in an tabbata ƙarfe kaza da minti kaza alfijir ke fitowa, to da lokacin yayi karkace abinci, kai ganganci. Duk da an ce ka jinkirta ko kar ka daina suhur da wuri, to in dai ka wuce wannan lokaci to zaka karya azuminka. Haka nan kuma da aka ce a gaggauta, a gaggauta, malam mutane dibinon su aljihu, eh ƙwarai da gaske, da ya ji liman da mai kiran sallah da wuri da wanda ke barin rana ta faɗi, da ya ji shi zarfi ka yake jira kawai ya auka dibino a bakinsa. To kai ma kai hattara. Amma kaga ɗan uwana musulmi, tunda Allah ya ce summa atimmu siyama ila layli, ku kai min azumin nan zuwa dare. To kaga in rana ta faɗi dai an tabbata ba ta, har kai sallan magariba, to ka cire shakka. Kowaye ya cire shakka a wannan lokaci, sai ka je ka ci abincin ka lami lafiya. Allah ya ce ka kai masa dare kuma ka kawo. Don haka ashe kenan dare yana kasuwa kashi uku. Akwai na farko, farko shine daga gurubi shamsi, daga sallan magariba, yan uwa musulmi. Amma in wani ya ce a'a, shi zai kai azumin nan sai da asuba ya ci abinci, idan yayi zai zarce sai da asuba ma lokacin suhur ya ci abinci, shikenan sai ka ƙyale shi. Amma dai dare kan ya riga ya kawo, yan uwa musulmi. To farkon dare shine yin magariba, rana tagaru fi ainin hami'atin, a nan take faɗuwa, asuba a magariba ta yi, in kai sallar magariba ai ka ɗebe shakka, dan uwa na musulmi, ka kai azumin ka, yan uwa musulmi. Amma idan wani ya ce sai ya kai tsakiyar dare, ka bashi hanya sai ya wuce. Eh, ai azumin bai ɓaci ba, kai ma da ka sha bayan kai magariban azumin ka bai ɓaci ba, sai dai wanda ya ce sai ya kai azumin dare, to ka bashi wuri ya wuce shi, yunwa bata ishe shi ba. Eh, je ita ci ibn ya kai wannan lokaci, yan uwa musulmi. To Qur'ani komai ya fitar mana da shi, ya kasa mana dare kashi uku. Akwai kashi na farko. Kashi na farko yana farawa daga yin magariba. Daga magariban nan zuwa ka kasa dare kashi uku shine thuluthayin laili, wato dare kashi uku. Idan an kasa dare kashi uku, sulusai kashi biyu kenan a cikin uku. Sulusi shine kashi ɗaya, wato sulusai shine kashi biyu. To don haka Qur'ani ya nuna akwai daren na farko, akwai na tsakiya, akwai kuma na ƙarshe. To kai ala gafarta malam, wanne kake so ka kai azuminka? Sai ka zaɓa. Duka dare ne. Allah Ubangiji kuma ya ba da sa'a, kuma Allah ya karɓa mana. Kuma batun wani yayi azumi ka ce yayi kishirwan banza, to muna nanata muku, muna ce ku ba annabawa ne da Allah ya aiko. Annabi ne za a aiko ya ce da wane da wane ba karɓi addininsa ba. Amma in kai wani ya kai azumi ka ce ya kishirwan banza yayi, to a fara binciken ka, kai kuma kishirwar ta wofi kai, kai kuma kenan. Don haka ku bar mutane tsakaninsu da ubangijinsu. Allah innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah yana neman addinin masu tsoron Allah ne ya karɓa musu ibadansu. Kaga in ka ce ba karɓi na wani ba, to kai zarbabi ya dan uwana musulmi. Don haka ka ji da naka, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ya ku wanda suka yi imani, kun yi imani, to kowa ya ta kansa, kowa ya ta kansa, ya tsare gaskiyarsa, ya tsare imaninsa, ya tsare addininsa. Magana ta ƙare, kar ka shiga ma addinin wani, ka ƙyale shi da Allah subhanahu wataala. To haka ƴan uwa musulmi, wannan abun da ayoyin kenan suke nufi, ƴan uwa musulmi. Wa mithluha fi suratul Baqara, akwai misalin da a cikin suratul Baqara aya 187, inda qaulihi ta'ala uhilla lakum lailatas siyami.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم.
Na'am.
فتاب عليكم وعفا عنكم.
Yace gaban.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Yace.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Yace.
ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Tilka hududullahi.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Yace.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Wannan shine misalin wannan ayoyi da aka karanta a baya, waje annan laila libasa. Allah ya ce uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Allah ya ce an halatta muku a daren azumi, ba da rana ba, a daren azumi, arrafasu ku kwanta, arrafasu ku yi jima'i, arrafasu ku rungume meniya, ila nisaikum, zuwa ga matanku a daren azumi, banda da rana, ƴan uwa musulmi. Domin hunna su matan libasul lakum, kaji sai Allah ya kira su tufa, libasul lakum, su ne tufafinku wanda zaka ɗauka ka sa a jikinka kamar riga. Ashe Hausa ce Allah ya yi, hunna libasul lakum, su ne natsuwa gare ku, su ne rufin asirinku, za ku je ku sadu da su, sai ma a rubuta muku lada, babu laifi a cikin wannan al'amari, ɗan uwa musulmi. Kaji abin da suke, wa antum kuma libasul lahunna, kuma ku ne rufin asirinsu, kuma ku ne wato natsuwansu wanda za su natsu tare da ku, su sadu da ku, su ba za a rubuta musu wato alaki ba, sai dai a rubuta musu wato lada, matan ku kenan, inji Allah subhanahu wataala. Wa antum libasul lahunna, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya sani kun kasance kuna ha'intan kawunanku a lokacin da farkon al'amari ku sahabbai mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗauki tsaron cewa da rana ba za ku sadu da iyalanku ba, daddare ba za ku sadu da iyalanku ba, sai wata Ramadana ya wuce. Allah ya san kuna ha'intan kawunanku, da rana dai ba ku saduwa da su, amma cikin daren kuna zuwa ku sadu da su. To yanzu Allah ya ce fal'ana bashiruhunna, wannan ma kauce kauce an cire muku shi, yanzu a daren azumi ku je ku kwanta da matanku, babu wani laifi a wannan. Kaji abin da Allah ya faɗa mana. Wal ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, ku je ku kwanta da matanku a daren azumi, ku nemi ma kataballahu lakum, ai ma ahallallahu lakum, abin da Allah ya halatta muku na ƴaƴa na halal da za ku samu, ɗan uwa musulmi. To wannan shine abin da Allah ya faɗa mana, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, kuma shine waja'alna layla libasa. Don haka ba wai sai ka kai azumi tsakiyar dare ba, ba haka Allah yake nufi maka a nan ba. A'a, dare rufin asirin ku ne, ku shiga ku kwanta ku huta, da safe kuma waja'alna nahara ma'asha, yini kuma an sa muku shi fitilla ne lokacin rayuwar ku, je ku nemi abin da za ku rayu, ɗan uwa. Wa hadha huwa ma'ana qaulullahi ta'ala fi suratul baqarati: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Wannan shine ma'anansa kenan, ɗan uwa musulmi. To don haka wannan shine kashi na biyu a cikin fasalin azumi, shine ƙarshen namu nan ko? To don haka ƴan uwa musulmi, na
Shine kashi
kashi na biyu kenan aiko. Yanzu sai tambayoyi da suke gaban mu ko? To za mu dakata a nan, ya zama wannan shine abin da ya shafi watan Ramadana. Darasi na gaba za mu zo kuma azumin watan azumin zihari, na wanda mutumin da duk ya ce in ya kwanta da matarsa ya sadu da ita kamar ya sadu da mahaifiyarsa. Wato don rai ya ɓaci, muna ce muku ƙaton ƙauye ya ci tuwo ya ƙoshi, kuma shi bai san addini ba, shi matarsa ta ɓata masa rai, ya zo ya ce in ya kwanta da ita kamar ya kwanta da matarsa da mamansa. Wannan magana ta yi muni, bata kashe auren ba, amma sai ya yi zihari, sannan matan ta halatta masa min qabli an yata masa a cikin sul mujadalati. Don haka ƴan uwa musulmi, in Allah ya kai mu za mu shiga wannan azumi da aka ce za ka yi kafara wato na ‘yanta baiwa, idan baka samu ba za ka yi azumi na wata wato biyu a jere, in baka samu haka ba za ka ciyar da miskinai guda 60, sannan matar ta halitta maka. Aure kan dama bai mutu ba, yana nan. Don ka faɗi wannan kalma, Allah ya baka wannan horo, sai ka yi shi, sannan tukunna ka shafi matan nan, wannan ta ya halatta. To don haka in Allah ya dawo da mu za mu ci gaba da wannan azumi.
Kuma kafin mu ci gaba da wannan azumi, akwai tambayoyi da aka turo mana ta wannan kafafe na yada labarai, wato daga Nijar da kuma nan cikin gida Najeriya. Kafin mu je kan azumin zihari, in Allah ya so ya yarda, za mu ansa wannan tambayoyi, sannan mu shiga wannan azumi na zihari in Allah ya yarda a darasinmu na gaba. Don haka wannan shine abin da ya shafi azumin watan Ramadana. Sannan akan ce muku ku gaggauta buɗe baki, ku jinkirta suhur. To ɗan uwa musulmi dai Allah ya ce summa atimmu siyama ila laili, ku cika azumin nan naku, ku ɗauke shi ku cika shi zuwa dare. Don haka idan ka tabbata rana ta faɗi, idan kana kokonto akwai masu kiran sallah da wuri, to ka tsaya kai sallan magariba. Wanda duk ya sallan magariba ya gama addu'a a lokacin ya ɗebe shakka. Wato masu zuwa kuma da dibino masallaci suna jiran lasfika, to ku sani wasu suna kira da wuri. A kiran sallan ma za ka ji sun bambanta, ka ji wani ya riga wancan, daga baya wancan ya kira, ko a wajen akwai ɗan saɓani. To kai hattara dai ka tabbata rana ta faɗi ba ta a duniya, domin Allah ya umarce ka ce thumma atimmu siyama ila layli, lalle ku cika daren nan zuwa azumin nan zuwa dare. To don haka tabbata rana ta faɗi, idan kana kokonto da kiran sallah kana ga kaman bata yi ba, haske yayi yawa, to kai sallar magariba. In kai sallar magariba ka je kurun ka haukan abincinka, yan uwa babu zargi, azuminka ya iso dare kenan. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci. Muna roƙon Allah inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro yan uwa musulmi, Allah ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da shi. Don haka nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.